أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan 3, Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 31 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. Muna nan dai a cikin wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun shiga littafi wanda ya keɓe game da abin da ya shafi abinci. Ƙarƙashin wannan babi mun ji, ko wannan littafi mun ji abin da ake ce ma abinci, mun ji hukuncin abinci tun daga abin da ya shafi abin sha, abin da ya shafi abin da ake taunawa sunan abinci, abin da ya shafi tsire, abin da ya shafi nama, duka mun ji a farkon wannan littafi. To sai ƙarƙashin wannan littafi sai malam ya yi wani babi wanda ya kira babu saidi wa zaba'i, babi wanda ke magana game da farauta da kuma yanka. Kaga ana farauta domin a ci, idan ba dan a ci ba to kaga babu fa'ida, ya zama almubazzaranci, kamar da muka gani a can baya cewa da a baya halatta dabbobi ba a buƙatar su, mutum kawai ya kashe su babu li babu la. Don haka ‘yan uwa, a yau za mu taɓa insha Allah wasu hadisai wanda suke magana akan farauta. Daga nan baya kuma karatuttukanmu na gaba sai insha Allah, ai Allah ya ja kwananmu tare da iko, sai mu zo ga magana abin da ya shafi a yanka. To jama'a, ita farauta, idan aka ce farauta, kuna ji ko jama'a? Idan aka ce farauta a shari'a shine waton kashe dabba wanda yake halat, dabbar daji wadda take halat cinta, kuma wannan dabba ta kasance ba ta kowa ba ce, kuma babu iko a kanta. Kun ji wannan abubuwan da suka ba da ma'anar abin da ake ce farauta? Dabba ta daji wadda halal ne a farauce ta, na biyu kenan ko? Na uku, ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. Na huɗu, babu iko a kanta. Idan muka ɗauki wannan definition na farko, zai ba mu ma'anar cewa dabbar da ba ta daji ba, ba a farautarta. Dabbar daji ake farauta. Mutum bai ganin a shanun mutane, ko da ko cikin daji ne, ya ce zai farauce su, ba farauta ba, sai dai sata. Sannan ba ta wani ba. Yanzu da za ka gani wata dabba ta daji, wani ya killace ta, ya kama abin shi ya killace, ba za ka ce ka yi farautar ta ba, ba hakkinka ba ne.
Na uku, ba wadda babu iko a kanta, wadda ya zama ba a iya kama ta sai da farauta. Kun ga har wa yau kenan wadda take killace a gidansu ko me mutum bai cewa ya farautar ta, dole sai ta haɗa wannan halacce, sannan kuma ba ta wani bace, sannan kuma babu iko a iya kama ta sai ta hanyar farauta. Haka wannan farauta, jama'a, ta halatta da Alƙur'ani, nassi na Alƙur'ani, da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ijma'in malamai, da ƙiyasi. Duka waɗannan masadir shari'a, hanyoyin da ake karɓar hukunci na shari'a, waɗannan waɗanda su ne manya-manyan masadir, source na shari'a, duka sun tabbatar da halacci na farauta. Ɓangare na Alƙur'ani, magana Allah Maɗaukakin sarki da ke cewa uhilla lakum saydal bahri wa ta'amu. Allah ya halatta muku farautar abin da farauta ta waton rafi, gulbi, teku da abincin shi, duk abin da yake ciki idan kuka farauto halal ne gare ku. Da magana Allah, la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe abin farauta lokacin da kuke alhali kuna cikin lokacin ihrami na hajji ko umra. Wanda sai nuna kenan lokacin da ba hajji ko umra ba farauta ta halatta. Shi kuma hadisai ga sunan da yawa. Cikin hadisai wanda za mu karanta, hadisin da zai zo yanzu wanda ke magana akan kare, ma'ana kare shine abin da ake yin farauta da shi da ire-iren shi. Za mu ga hadisan insha Allah. Ijma'in malamai ya tabbatar da cewa babu wani malami tun daga sahabbai har zuwa tabi'ina har zuwa tabi'i tabi'ina waɗanda suka ce suka yi magana akan cewa farauta bata halatta ba. Kai ka farauta halacci. Haka kiyasi na hankali ya tabbatar da wannan, da yana cikin source of samun abinci. Ɗabi'a ta tabbatar da wannan, kaka da kakanni ana farauta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwan shi bai hana ba. Mun gani, bal ma an yi farauta an kawo mashi ya ci. Haka wannan sai ya nuna halacci na farauta ga kiyasi, kafin kiyasi Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai. Kai wasu ma abin nan sun tafi akan cewa mafificin halat wanda babu shubha cikin duk sana'ar da mutum zai yi, mafificin halat shine farauta. Dan farauta ta Allah ce ba ta kowa ba, babu hakkin kowa. Da za ka je daji ka yi farauta, to yana cikin mafificin halat, daidai yake da wanda ya ɗauki gatari ya je daji ya sara itace. Kun ga babu hakkin kowa, itace na Allah ne, kamar da ya zo a cikin hadisi cewa mutum ya je ya ɗauki gatari ya sara itace ya shigo da su gari ya saida, ya fi alkhairi gare shi fiye da ya zo ya kama roƙon mutane sun bashi ko ba su bashi ba. Don haka da yawa malamai sun tafi akan cewa mafificin halal wanda mutum zai ci wanda babu shubuha a cikin shi, babu wani tantama, shine farauta. Akwai kuma malaman da suka tafi akan cewa noma ya fi kowace sana'a, saboda noma akwai tawakkuli. Mutum zai saka abin nan ya yi shuka, bayan ya yi shuka ya dogara ga Allah, yana yiwa noman nan a ci riba, yana yiwa kuma noman nan ba za a ci riba ba, kuma ya fi kusa zuwa ga halat. Kuma har wa yau a cikin noma akwai aikin hannu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin aiki shine sana'ar da mutum ya yi da hannun shi. Annabin Allah Dawuda yana ci daga aikin hannun shi. Mafificin azumi shine azumin Annabi Dawuda, ya yi yau ya aje gobe, gata ya tashi da azumi. Mafificiyar sallah, sallah Annabi Dawuda, yana bacci farkon dare ya tashi can tsakiyar shi koma kwanta, sai ƙarshe kuma ya koma tashi. Mafificiyar sana'a ita ma sana'a Annabi Dawuda, saboda yana maƙeri ne Annabi Dawuda. Allah Maɗaukakin sarki ce wa alanna lahul hadid, muka tausasa mashi Abin nan ƙarfe, ta mata ƙarfe, Allah ya ba shi hikima in ya sa ta ga wuta duka ya sarrafa ƙarfe yadda yake so. To don haka a kaga ko shi aikin hannu ne wanda yana cikin mafificiyar sana'a, aikin hannu. Don haka kun ga mu mahaukatan gwamnati, a sana'a mu ba ita ce mafificiya ba. Kuma ko ga miya hankali za ka kula da haka. Ka shekara 35 kana aiki, in yau ka yi ritaya, babu wanda ka gadon ma wannan aikin. Kai ne ka tafi da takardunka da ƙwarewarka, ko ba haka ba, da duk experience ɗin da ka gina cikin wannan shekaru. Amma aikin hannu, komi mugun halinka, ba za ka yi shi kai kaɗai ba. Cikin wannan shekarun da ka yi, dole sai ka samu mataimaka. Ƙarfi ya fara ragewa, ka ƙara wasu mataimaka, ka koya ma wasu 'yan zamani ma su fi ka ƙwarewa, su zo da wata fasaha ta zamani. Kun ga mafi abin nan mahimmancin sana'a ko fiye da aikin gwamnati. Duk yadda kai sai ka saka wani. To don haka aikin hannu ya fi duk wata sana'a, saboda malamai suka ce na farko za ka samun ma za ka yi creating job, kamar da ake cewa in modern times. To aikin hannu akwai creating in job a ciki, samun ma mutane aiki. Muna jin wannan. A kuma shi wannan shi noma, cikin amfanin shi zai amfani mutane, zai amfani dabbobi. Mutane su samu aiki, mutane su samu abinci, dabbobi su ma su samu abinci. Abinci ya sauko, a samu yalwa a ƙasa. Duk ƙasar da ba ta noma, in dai ba wata hikima ta Allah ba, irin a ce Saudiya da ya zama wannan albarkacin addu'a da albarkar wannan ƙasar, sai kaga tana cikin talauci. Don haka noma, kamar da Bahaushe yake cewa, tushen arziki ne. To cikin dai sana'o'i yanzu mun faɗi akwai sana'o'i da malamai wasu ka tafi akan cewa wadda tafi shine farauta, wasu ka ce abin nan aikin hannu, wasu ka ce noma generally duk ya haɗa aikin hannu. To amma dai duka dai sana'o'i waɗanda suka haɗa waɗannan siffofin su ne mafifita. Don haka ba za a ce specifically kawai wannan ba, amma duk wanda ta haɗa wannan siffa, ta samun maka aiki, ta samun ma mutane aiki, ta amfani jama'a, ta amfani dabbobi, to ita ce mafificiya. Shi ne yake cewa hadda kasuwanci yana shiga, saboda kasuwanci zai samar ma mutane aiki. Mahi yawa in kana kasuwanci ba kai ɗaya kake kasuwanci ba, haka ne? Za ka nemi wasu, za ka yi creating ɗin job tsakanin waɗanda za su yi sabkali da waɗanda za su aza kaya a mota da waɗanda za su zama 'yan aikai. Kai kan gashi nan. Har wa yau cikin sana'a mai mahimmanci wadda take da aka yaba, magabata suka yaba, shine sana'a sai da kaya, kayan sakawa. Ana suturta jama'a. Kun gane ko? Tana cikin sana'a mai matuƙar fa'ida, sai da yadi da sai da turare. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali na sai da turare da wanda yake abin ga zuga zugi. Mai sai da turare, duk yadda kaga mai sai da turare, ko biyu ruwa shi bai ruwa turare. Za ka ga wani misali mai sai da turare zai zo ya shafa muku ya abin ko kallon ku bai ya wuce kuma. Kun gane ko jama'a? Bai damu ba, bai ce wannan kwalbar ta 100,000 ce ko ta mi, a'a, zai sa muku ya wuce. Yana koya mutane baiwa da kuma karimci irin wanda muka taso aka isko iyaye da kakanni. Sannan cikin sana'o'i su kuma waɗanda aka ƙi, alaƙa yau shiga ta kawo gare ku. Sana'a wadda aka ƙi, na farko sana'a sai da bayi. Sai da bayi. Kun gane ko? Sai da bayi. Ba a cika son ta ba. Kun san jama'a, ba wai in an ce abu ba a son shi, akwai abin da ya fi da kuma wanda less wannan. Na biyu, sana'a ta canji. Kun gane? Sai da bayi da canji, saboda shubuha da wahala ƙalla ma sana'ar canji ta me ta tsira daga shubuha.
Kun gane ko? Sai ka yi takatsantsan ƙwarar gaske. To mutum nawa yake da wannan takatsantsan? Yanzu ko wannan issue ɗin da ake cewa ba ni in baka, jama'a, wasu sun yi beating shi. Mutum zai zo ya yi delaying ɗin karɓar dala ko karɓar kuɗi. Kun ga shubha ta shigo, saboda su kuɗi kowane lokaci suna canzawa. A ko dan shi ne ba a son delay. At that very time farashin wannan ba ni in baka yadan biyadin. Kun gane ko? To don haka wannan kenan game da abin da ya shafi sana'a. Mahallin shahid shine farautar nan da za mu yi magana a kai tana cikin sana'o'i waɗanda suke da mahimmanci wanda ake son su. Amma generally mu sani neman arziki a doron ƙasa wajibi ne. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama an hore muku ƙasa, don haka ku yi tafiya a doron ƙasa, ku yi tafiya a cikin sassan ƙasa, da wanda zai je fatauci, da wanda zai je noma, da wanda zai je kasuwanci, duka kowa ya je. Inna sa'yakum la shatta. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah. Ga arziki nan kai ka sai dai rago. Har gobe duk yadda kake ganin abubuwa sun kukunta, sai dai mutum ya raina sana'a. Amma ga akwai sana'o'i ga sunan birjit wanda mutum zai iya yi. Don haka famshu fi manakibiha, ku je a cikin sassan ƙasa, ko wani rango, tudu da saƙo, mutum ya je nemi arziki, insha Allah Allah zai bashi. Abinda Allah ya ɗauki alƙawari shine zai baka. Amma arziki ka zama kana da kuɗi fala-fala, wannan kuma hikima ce ta Allah, ba kowa zai zama mai kuɗi ba. Allah ya gaya mana cikin suratul Zukhruf, wasu a taƙaita musu arziki, wasu kuma Allah ya yalwata su saboda rayuwa ta tashi. Yattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Don haka wasu sai su zama me? Su zama lebarori, ya zama suna wa wasu aiki. Amma in ka ce kowa ya wadatu, to ka gani rayuwar ba za ta tafi haka ba. Wannan shine ɗabi'a ta rayuwa. To don haka dole ne kowa ya riƙi sababi na me? Sababi na neman arziki, dalili na neman arziki. Wannan shine dogaro ga Allah. Amma ba ka yin kwancen ka ce Allah ya arzikta ka. A wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa tare da sanin ka san sama ba ta ruwan zinari, haka nan ba ta ruwan azurfa. Don haka kada ka yi zaton cewa arziki yana daga ƙoƙarinka. A'a, samun arziki ka zama mai kuɗi ba ƙoƙarinka ba ne, daga Allah ne. Amma tare da ɗaukan dalili na arziki ɗin nan. Duk wanda kaga ya zama mai kuɗi, ba shi ya azurta kanshi ba, amma ya bi hanyoyin zama mai kuɗi nan sai Allah ya taimake shi. Kamar da wani ya bi wannan hanyoyin ko fiye da shi bai samu kuɗin ba, amma me aka ce? Ka bi hanyoyi sai Allah ya datar da kai. To jama'a, wannan shine muƙaddima ga neman arziki generally and shi farauta ɗin particularly. To sai mu dawo, in mun buɗe magana gaba ɗaya, sai mu dawo mu yi narrowing ɗin wannan magana zuwa ga abin da ya shafi farauta. To farauta, kamar da muka ji halacce da Ƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'i da ƙiyasi. To farauta, kafin abin da aka farauto ya zama halat, ya halatta ka ci, sai ya cika sharuɗa guda huɗu. Sharuɗa guda nawa, jama'a? Guda huɗu. Don haka kaga mu addinin musulunci yana guiding ɗinmu ga hanya madaidaiciya, ba wai a bar abu sake ba haka nan. Tun can dai farko a babul at'ima, a babin da muka gama kafin wannan, mun ji irin dabbobin da ya halatta ka ci. Don haka ko da ka yi farautar su, idan ba waɗanda ya halatta ka ci ba ne, ba za ka ci ba. Yanzu wanda ya farautar zaki, kun ga ko da ya cika wasu sharuɗa, amma zaki Yana da mi? Yana da fiƙa, ba za a ci ba. Don haka dole sai an abin nan cika wannan sharuɗa. Na farko can ga ta'arifi mun ji cewa ya zama shi abin da ake farauta ɗin halal ne. Na biyu shine wanda zai yi farauta ɗin ya cancanci shi yi farauta ɗin, shine musulmi ko Ahlul kitabi. Amma wanda bai da addini idan ya yi farauta, kai musulmi ba za ka ci ba, da matsayin yanka yake. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Don haka in nan ai ta'am da ake nufi yanka ake nufi, ba wai tuwo da shinkafa ba. Tuwo da shinkafa kan ko wanda bai da addini ya dafa kana iya ci, amma nan yanka ake nufi. Mun fahimci wannan? To dole ya zama Ahlul kitabi ko kuma musulmi. Na biyu, abin nan, abin da ake farautar da shi, abin da ake farauta da shi shine means, shi kuma ya kasu gida biyu. Ko dai ya zama abin da za ka yi farauta da shi wa instrument ne mai kaifi, shine kamar irin mashi, irin takobi, kun gane ko? Da abin da ya kama da wannan. Ko kuma ya zama wani dabba ce wadda take raunatar da dabbar da za a farauta. Wannan dabbobin kuma mun ji sharaɗinsu ya kasance mukallibina, tu'allimunahum mimma allamakumullah. Ya zama an yi training ɗinsu, sun ɗauki training, ba wai kawai ko wace dabba za ka je in ta kamo ka yi farauta, a'a, sai an karantar da ita, an yi training ɗinta daga abin da Allah ya fahimtar da ɗan adam na hikima. Kusan ɗan adam akwai hikima, saboda shi ɗan adam cikin hikimar da Allah ya bashi, ko wace dabba za ka gani ɗaya daga cikin siffofin ɗan adam ne aka bata ta yi fice a kanta. Dila, wayo, ko ba haka ba? Kare, abin nan aminci, ya za mu kira shi? Alwafa, fidelity, ya za mu kira shi da Hausa? Eh? Cika alkawari, rashin me? Rashin butulci. Kun gane ko jama'a ko? Ƙarfi, zaki, girma, giwa. Duk wata siffa da ka sani wata dabba ta Allah ya sa ta yi fice akan wannan, to shi ɗan adam sai aka tattara mai duk wannan siffofin. Don haka ɗan adam wannan dabbobin Allah ya hore mashi su, abin nan ya tafiyar da su yadda yake so. Don haka dabbobin nan sai ka yi mamaki, ɗan adam sai ya zo ya jawo su ya koyar da su wani abu. To dole ta kasance wadda aka yi wa training. Kamar kare, ana training ɗin kare ya zama karen farauta. Kamar abin nan, maiki, ana training ɗin maiki ya je ya yi farauta, tsuntsu ne, ya je ya yi farauta ya dawo. Haka nan fahat wani nau'i ne na damisa, ba dukkan damisa ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Kun san ko ga turanci ga su nan, akwai cheetah, akwai jaguar, akwai tiger, ko ba haka, akwai leopard ko? To wani nau'i ne na damisa ake ce ma fahat. Wanga dai fahad da kuka sani, damisa sunan fahad. Kun gane ko? Damisa dai damisa ya nufi. Wani nau'i ne na damisa shine fahad. To ita ma tana cikin dabbobin da za a wa training ta je ta yi farauta ta kawo. Jimina tana ciki. Kun gane ko? Da tsuntsaye daban-daban akwai waɗanda suke ɗaukar wannan training su je su yi farauta kuma su kawo. To duk wanda an ka wa wannan training ya halitta a ci shi. To sai na uku, abin da zai yi farauta ya aika shi da niyyar yin farauta ɗin nan. Ma'ana in ka aika karenka ya je ya maka farauta, da ya je ya yi farauta ba tare da an iza shi ba, Kada ka ci saboda ba kai ya kamo ma kanshi ya kama ba. Bal ma kafin ga abin nan sai ka ambaci sunan Allah, wanda shine na huɗu. In za ka aika sai ka ce bismillah sai ka iza su. A yaushe ne za ka aika za ka ce bismillah? Aka ce lokacin da ka cuna kare ɗin nan ko abin nan ka nuna mashi ka iza shi, to lokacin za ka ce bismillah. Me bambancin yanka da nan da farauta? Yanka saboda dabbar gata a hannunka, lokacin da zaka aza wuka zaka ce bismillah. Amma ita farauta babu wannan, saboda ba a san ko da ko yini aka yi, in dai ka ce bismillah sai bayan yini guda, tun da safe suna ta guje-guje da shi da zomo, sai a da ranar kama shi. Ka gani akwai nisa ko? To bismillah ɗin da ka ambata lokacin da ka tura zomonka ta isa. Saboda me? Saboda Allah ya kawo sauƙi ga jama'a. Idan aka ce sai ya kama shi ko lokacin da zai kama shi, na ma ka sani, tunda akwai lokacin da za su ma ɓace maka, za su yi nisa. To lokacin nan zaka ce bismillah. Wannan zai kawo mu ga maganar cewa ya halatta ai farauta da bindiga. Tunda mun ce abubuwan da ake farauta da su abubuwa biyu ne: abin mai kaifi wanda zai kashe dabba da kuma abin da ke sa rauni. Yanzu bindiga jama'a ya halatta? To cikin me take wa'annan guda biyu, instrument guda biyu?
Ta sa rauni kuma tana kisa.
To in haka ne, a wani lokaci mutum zai ce bismillah? Lokacin da zai loda abin nan, mi sunansu? Harsashi, ko lokacin da harsashi zai fita?
Lokacin zai fita.
Lokacin da zai fita. Don haka da yanzu mutum ya loda harsashi, ai lokacin bai niyyar abin da bai yana tun daga gida ma ya loda harsashi, amma lokacin da zai harba ya gani abin da zai harba, to lokacin nan zai ce bismillah. Kun gane ko jama'a ko? To game da muka ce na huɗu zai ce bismillah. Idan mutum bai ce bismillah ba, baya halatta a ci dabba. Dan Allah madaukakin sarki ya yi hani a ci dabbar da ba a ambaci sunan Allah akan ta ba. Haka sai an ce bismillah. Haka kenan yana da kyau ko mafarautan mu ɗin nan a karanta da su wannan. Unfortunately, da yawa mafarautan mu sai ka gani addini ma bai dame su ba. Wasun su ma ko sallah ba su yi. Wal iyazu billah. Ta'addanci ne da nuna jarunta da faɗa da juna, wasu ma wajen farauta ake kashe su. Aka je nake ganin wani abin nan, wani video clip na wani ɗan wanda masu tona guza, guza sunanta ko guza? Guza ko? Wanda minerals ɗin dai wanda dutsen yake da abin nan. Cikin report ɗin da aka kawo, wani ke cewa sai da dai nuna irin da suke shiga, za a wani injin da za su shiga locally fa, manually, ba wai ma modern abu ba ne. A sa su cikin ɗan bokiti haka, ana sauka da su, suna sauka ƙasa da fitila ga kai. Su je can, sannan akwai wani injin wanda ke hura iska. In yanzu iskan bai hura musu, ba oxygen ciki, suna yan mutuwa. Amma wai ka ji ɗan adam da ta'addanci da abin nan, wasu su ma ba su sallah. Wani ma da wiwi ɗin shi ke shiga. Jama'a, ka kai ga mutuwa, ga ka kana ganin mutuwa, kuma kana saba ma Ubangiji. Kun ga wannan sun fi irin kafiran da abin nan tsaurin kai. Dan kafiran da sun hau kwale-kwale suka ga mutuwa, da'aw Allah mukhlisina falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikuna, sai sun tsira. Amma sai ka ga yanzu mutane saboda tsabagen tsaurin kai, lokacin da ma mutum ga shi ga mutuwa, lokacin bai tsoron Allah, lokacin ma zai saba ma Ubangiji. Yawa inda suke zuwa irin wannan wurare sun tabbatar da cewa da yawa masu shiga irin wannan abin gani ramummukan, wasu sun sha wiwi. La ilaha illallah. Allah ya tsare mu kiyashe mu. To wannan jama'a shine game da muqaddima game da farauta. Idan mun zo wajen magana hadisai wanda suke magana akan yanka kuma su ma insha Allah za mu yi tasu muqaddima. To sai mu karanta wasu hadisai wanda suke magana akan farauta kafin mu je wanda suke magana akan yanka. Ba sai an yi farauta za a yi yanka ba? Kun gane ko? Ko kuma dabbobi wanda already ga su gaban ka, su wannan ba farauta suke buƙata ba, yanka kawai. Insha Allah idan alba mashiyatin أو صيد أو زرع انتقص من أجره كل يوم قيراط. متفق عليه. Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda shine yafi kowa ruwaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, mai bi mashi Abdullahi Ibn Umar, yake cewa, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ajiye kare, duk wanda ya ajiye kare, in dai ba karen kiyo ba ne, ko karen farauta, ko karen gona na noma, to in ba ɗaya daga cikin waɗannan ba, to kullun za a rage, za a ce za a zabge ladashi har tsawon abin nan wani misali na ƙirat, wani gungume mai yawa na lada a cikin ladashi. Wato kenan wanda sai nuna mana ashe kenan wanda ke aji da kare ba da wani dalili ba, ɗaya daga cikin waɗannan dalilai, shi kullum yana aiki ne ana zabge ladar shi, in ma kila abin da yake yi ya kai yawan ladar da ake zabgewa. In ba haka ba mutum sai ya zama kawai yana ta ibada amma bai sani ba ibada shi ana na ana zabge ta. To mu komo ga fiqhu na hadisi din, saboda hadisin dama ne ingantacce ne. Abu Hurairah ya rawaito shi, Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi. Imam Bukhari hadisi mai lamba ta 2322, Imam Muslim hadisi mai lamba ta 1575. Hadisi ne kai kan gangariya mai daraja ta farko, muttafaqun alaihi. Ba don haka hadisi ya inganta sai mi sai aiki da shi. To duk wanda ya ajiye kare, kaga wanda sai ya nuna ashe ajiye kare haramun ne. Kaga irin wa'annan wa'anda suke ajiye kare har ya zama abin ado har cikin gidajensu, har cikin falonsu, ga karnuka nan wai ana ado da su. Ilimi na zamani ma ya tabbatar da cewa kare akwai wata tsutsa da wasu nau'i na bacteria a jikin shi waɗanda suna cutatar da ɗan adam, rashin lafiya chronic ciwo za su iya haddasa mashi. Kuma wannan an yi experiment ba ga kare ɗaya ba, ba ga kare biyu ba, duk komi kowane irin kare yana da wannan. Haka ka wani ya zo ya ce a'a, karen nan da ake wani yan kwaikwayi ɗin nan da ake sakawa, wanda ko ya shekara 40 za ka gane shi girma ne kamar girman mage. Kun gane ko? To har da shi yana da wannan bacteria din. Sannan shekara 1000 da yan kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan kare yayi lallage ga abin ga kwanon ɗayan ku, kada ya yi amfani da shi sai an wanke kwanon nan so bakwai. Ɗaya daga cikin wanke wannan a wanke shi da ƙasa. Sai ga ilimin zamani ya tabbatar da cewa wankewa da ƙasa ɗin nan, nau'i na bacteria ɗin nan ba abin da ke kashe ta. Normal wannan abin da detergent ɗin ba su kashe ta, ƙasa ke kashe ta. Allahu akbar. Wannan da ya nuna maka wannan mu'ujiza ce, sannan magana ce daga Allah wanda ya halicci Allah da bayan Allah ya halicci bayan shi. Ala ya alam man khalaqa huwa al-latiful khabir. Shi ya halicce su, san manual na rayuwarsu. Don haka la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi duk abin da ya faɗa ba daga son ran shi ba ne, wahayi ne Allah ya mashi. To nan mala ya ce sai kare aka faɗi guda uku na mashiya. A nan kare, wani irin kare aka ce na noma, na dabbobi. Kafin sannan jama'a, malaman dabbobi akwai wani ana ce mai Dumairi, masanin ilmumuka ne na dabbobi, yana littafi wanda ya Kitabul Haiwan.
Ya ce shi kare waton ya haɗa wasu siffofi na dabbobin gida da dabbobin daji. Dabbobin gida yana da sabo, dabbobin daji yana farauta kamar da sauran dabbobi suke farauta. Kun gane ko? Don haka shi ya ba shi wani characteristics wanda ya bambanta da waɗancan. Kun gane? Kuma har wa yau yana cin nama, yayin da irin wannan na gidan ba su cin nama inda ba irin su mage ba. Mun gane ko? To sannan kuma nau'uka ne, kare yana ɗaya daga cikin dabbobi waɗanda suke da species da yawa, da shi da biri. Mun gane ko jama'a ko? Suna da species, da kifi shi ma yana da species da yawa da dama. To dukkan su dai kamar da muka ambata cewa a baya halatta aje su, saboda wannan abubuwan da shari'a ta faɗa na najasa ta kare, wadda malamai suka ce ko alade bai kai gare ta ba. Dan alade ba a ce wanda ya alade ya ci abin nan nashi ya wanke shi so bakwai ba. Shi alade ga naman ne nashi yake cutar take, shi kuma kare ga yawun shi ɗin wannan bacteria ɗin take wadda take a cutatar da mutane, sai kuma tsutsar da yake da ita. Har wa yau akwai hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa mala'iku ba za su raka ya zama suna tare da ayari wanda yake akwai kare a ciki ba, sai ko kuma wanda akwai ƙararrawa ana tafiya ana kiɗa, sai dai ɗayan karnuka ɗin nan. To nan a game da wannan tsutsa ɗin, a ilimi na zamani ya tabbatar da wannan mukabbarat, abubuwan nan masu girmamar da abin da ake ce musu hoto, sun tabbatar da wannan al'amarin na me na wannan tsutsotsin. To jama'a, nan aka ce a kare, wani irin kare jama'a nan? Eh, muka ce muna da kare guda uku. Na mashiya dabbobi shine wanda ke raka dabbobi su je kiyo domin ya tsare su daga kura da duk wata dabba, ya yi haushi ya tsorata su. Mun gane ko jama'a ko? Ehen. Wannan wanda suke tafiya da abin da sun san haka. Yanzu in ka ga masu kiwo, masu dabbobi, za ka ga suna tare da kare ɗinsu, sun san muhimmancin shi kare ɗin tare da su. Ko kuma na farauta, farauta kamar da muka, wanda shine mahallin shahid na kawo wannan. Ko kuma na noma, na noma ya tsare gona domin kada wasu dabbobi su shigo, irin shanu, irin raƙuma, ya yi musu haushi, ya yi disturbing ɗinsu, ya abin nan nasu, ya hana musu natsuwa. Kamar da ka san jama'a, waɗanda suke kula da rayuwa ta ɗan adam suka yi irin wannan horn na mota. Kun san horn na mota, in dai kai aka yi wa shi, sai dai ka yi haƙuri, zai abin nan naka, zai takura ka, ya razana ka, haka ne? To kamar da ka ga haka, haka shi ma haushin kare yake ga dabbobi. Raƙumi da shanu da duk wata dabba, kai har kura da bi ba ta son wannan haushin. Zai razana ta, ya sa mata damuwa. Kun gane ko jama'a ko? Ko dai bai mata komi, irin kura tana ganin kare ba komai ba ne, ko ba haka ba? To amma wannan haushi din, ka duba dai horn na mota, za ka ganin ba komai ba ne, amma ya razana ka, ya hana ka sukuni. To shi ma haka yake wa dabbobi wannan haushi din na kare. To duk wanda ba ɗaya daga cikin wannan ba, to nan da aka kawo na gadi, na gadin dabbobi, abin nan dabbobi ko gadin abin nan gona. To nan ba a kawo na gadin gida ba. Malamai suka ce ya shiga, saboda in maslaha ta ka kai kaɗai, personal maslaha ta tsare gida don a kiyaye dukiya da mi, kai ma gidanka idan ya zama tabbas babu Kana wajen gari inda babu security, baka yadda da surrounding ɗinka ba, ya halatta ka aje kare domin gadi. Saboda makasudi abin da ake magana nan shine gadi, to gashi. Amma in dan kawai ka razanar da mutane ne, kawai kuri da kare, kun gane ko? Ka nuna ka isa da irin waɗannan manya-manyan karnukan da ake kiyo, a zo ana ta yawo da su cikin unguwa, mutane suna cikin yunwa, ana yawo da karnuka tika-tika kamar wani ɗan maraƙi, bai halatta ba. Sani cewa gidan nan rahama ba ta sauka, rahama ba ta sauka. Irin wannan karnuka in ka je abincinsu da ake saidawa, ce akwai wani da aka irin waɗannan masu aje wannan karnukan ya aje mashi kare, yana mashi abin nan. To ko shi mai gadin da aka aje ma da naman da nau'in abinci da aka aje ma mai gadi yana bashi, shi bai cin wannan abinci. Ka san haka ne fa. Shi kan mai gadi da ya ji yunwa sai ya ɗauko shi ma ya dama abincin kare ya ci. Sai ga mai gadi shi ma ya boce, ƙiba ɗaya yake da kumatu da komai. Wannan yana shi ƙato wajen da ake bashi ba ta isa shi. Amma da ya gano cewa abincin kare, duk da cewa abincin kare ɗin Allah ɗaya san abubuwa waɗanda ba su halatta ba, waɗanda bai halatta a ci ba, wanda ake haɗawa, sai ga shi ya boce ya zama abin, ya zama wani irin jibgegen ƙato saboda yana cin abincin kare. To don haka ya halatta jama'a a ci nama, a aje waɗannan, amma wanda ba wannan ba lalle za a rage daga cikin ladashi kullun ƙiraɗi. Malamai sun kiyasta wani ƙiraɗi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi sallar jana'iza za ya samu ƙiraɗi ɗaya na lada. In ya bi jana'izar nan aka binne ta yana da ƙiraɗi biyu. Annabi ya ce kwatankwacin ƙiraɗi ɗin nan shine kwatankwacin dutsen Uhud. Wasu sun tafi akan haka, duk da cewa wasu sun ce a'a, yana da bambanci da wannan. Allah dai ya sani, lada ce mai yawa za a zabge a cikin wannan. Don haka shi kare, kamar da muka ce, yana maganin ɓarayi da dabbobi masu farauta da sauransu. To jama'a, me yasa malam ana babin farauta ya kawo wannan hadisi? Ya kawo wannan hadisi domin kare shine mafi yawan abin da ake farauta da shi. Ka san me hukuncin kare kenan. Duk da wannan najasa da yake da ita, amma shari'a sai ta yi sauƙi domin sauƙaƙa ma jama'a. Kun gane ko jama'a ko? Wannan don rahama ce daga Ubangiji zuwa ga bayan shi. Da an sa wannan aka ce ko farauta ba za a yi ba, zai zama min babil haraj, kukuntawa. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Qur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya kukunci a cikin addini. Duk inda kukunci yake, Allah yana sauƙaƙa shi. Don haka sai aka halatta a yi farauta da abin nan, a yi farauta da kare da ma wasu dabbobi waɗanda aka wa abin nan, aka wa training kamar da muka ambata. To wannan shi zai bayu ga maganar mu, shin ya halatta jama'a, ya halatta a sai da kare, kare generally a sai da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ya sai da kare, kun gane ko, da cin kuɗin dadiro. Kun gane? Wanda zai ce kamar ya kuɗin dadiro, yes. Ban san ana haka ba. Akwai wani masallaci da nake karatu, masallacin Annabi. Wata rana wani ya fito, mun gama karatu, yake gaya min yadda shi abokin shi yake. Irin wannan matan waɗanda Allah ya siffa mai kyau, wanda suke cewa suna neman manya-manyan masu kuɗi. In suka samu kuɗi, sai su samu 'yan samari ɗin nan su ma masu kyau waɗanda a cikin ƙarfinsu, su tafi a su yi kwancin su yi lodging a hotel, sai kuɗi sun ƙare su koma fitowa. To kaga wannan shine shari'a take magana.
Shi ma haramun ne. Kada wani ya ɗoka wai in karuwa ta samu kuɗi ta bashi, ya ɗoka ya ci ɗalas. Wala haramun ne yake ci. Ko da ko ba ya wani abu da ita ba, ta ciyo ta bashi, haramun ne. Da jingar boka, boka ko shi wanda ya ba da ya ba da haramun, wanda ya ci ya ci haramun. Da kare. To amma nan yanzu ba kare ne generally ba, ɗaya daga cikin waɗannan karnuka ne, ko na noma, ko na kiyo, ko na me, ko na farauta, ya halatta a ci kuɗin shi? Malamai suka ce in dai akwai da za a yi mutum ya same shi ba tare da ya saya ba, shi ya fi. Amma in sai ya saya don yana buƙata karen da zai abin nan, babu laifi, wanda ya saida mashi shi ya ci haramun. Mun fahimci wannan ko jama'a ko? To don haka baya halatta a saida kare, da kuɗin kare da wanda ya saida da wanda ya sayi duka sun ci haramun, sun aikata haramun. Ba a saida kare saboda khabis ne, kamar alade ne, ka ce kai baka ci amma kana saida, a ai duk ɗaya ne. An ki cin biri an ci dila. Kun gani, duk ɗaya ne. Ta muna ƙara hadisi ɗaya. Ta وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أرسلت كلبك فاذكر اسم الله عليه، فإن أمسك عليك فأدركته حيا فاذبحه، وإن أدركته قد قتل ولم يأكل منه فكله، وإن وجدت مع كلبك كلبا غيره وقد قتل فلا تأكل، فإنك لا تدري أيهما قتله. وإن رميت بسهمك فاذكر اسم الله تعالى، فإن غاب عنك يوما فلم تجد فيه إلا أثر سهمك فكل إن شئت، وإن وجدته غريقا في الماء فلا تأكل. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. وعن عدي رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد المعراض فقال: إذا أصبت بحده فكل، وإذا أصبت بأرضه فقتل فإنه وقيذ فلا تأكل. رواه البخاري. Wannan hadisi ko hadisai guda biyu duka daga wani sahabi wanda ake ce Adi ibn Hatim, Allah ya ƙara mashi yarda. Dukkan su game da magana ce ta farauta. Hadisi na farko yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya min cewa idan ka saki karenka, kana sakan shi nan da aka ce ka sake shi, ai wa idza aratta irsalahu, shine kamar da muka gani a cikin Alqur'ani, wa idza qara'atul Qur'ani, ai wa idza aratta qira'atul Qur'ani. Mun gane ko jama'a ko? To idan zaka saki karenka, shine siyaki, to fazkur ismallahi alaihi, ka ambaci sunan Allah gare shi. In ya kama maka, ya je ya kamo abin farauta, ko da ya kamo abin nan da ya kamo bai mutu ba, yana da rai, to Annabi ya ce sai ka kama shi ka yanka. Kun gane? Shi ne sharaɗi. Amma in ko da ya kama abin da ya kamo ya mutu, nan babu yanka. Kun gane ko jama'a ko? Amma in ka same shi da rai, to nan dole ka yanka. In baka yanka ba, ka ci mushi. Sannan in ka same shi ya riga ya kashe shi bai ci ba, to ka ci. Amma in ka samu ya kashe shi har ya fara cin naman, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka ci. Ga wata ruwaya za mu gani ba kai ya kama ma, ya kama ma kanshi. Kuma na biyu ya nuna bai da training. Shi kuma sharaɗin cin farauta ya zama kare yana da training. Don haka ka gani yanzu idan kare ya tafi ya kamo nama, bai halarta ka kama ka ce a to ai ni ke da shi. A'a, sai yana da training, sannan kuma ba ya kama ma kanshi ba. Me ke nuna ya kama ma kanshi shine yana kamawa ya zo ya ci.
To na farko, in ka samu cewa ya kashe sannan bai ci ba, to ka ci, amma in ya fara ci, kada ka ci. Har wa yau Annabi ya ce in ka sami karenka tare da karen wani, kada ka ci. Ka samu su biyu sun yi musharaka wajen kashe abin nan, kada ka ci. Saboda me? Saboda baka da tabbacin karen wa ya kashe, naka ko nashi. Sannan shi wancan da ya kashe akwai sharaɗi, ya yi bismillah ko bai ba. Ya halatta a wanda ya halatta ka ci naman shi ne mai addini ne, musulmi ne ko kirista ko banasare ko ba yahude, baka sani ba. Amma in musharaka kuka yi in a situation where by dukkan ku 'yan farauta kuke, to wannan ya halatta ku ci. Kun gane irin farautar da ake zuwa cikin gungu, wanda ya saki karen shi, wanda ya saki karen shi, to wannan ya halatta ku ci. Amma wajen rabo, malamai suka ce mafi dacewa shine a yi raba daidai. A yi mai raba daidai. Dan shi ne sai ka ganin masu farauta, an je farauta akan kare, akan zomo, sai a yi ta faɗa har ya kai ga kisa. Wanda ya ce karen shi ya kama, wanda ya ce karen shi ya kama. To ashe shari'a ta riga ta bayyana muna yadda ake yi. Saboda Annabi ya ce baka san kowane ya kashe shi ba. To wannan game da kare. To sai mu zo ga mashi. Idan Annabi ce idan ka jefa mashin ka ko shi ka ambaci sunan Allah madaukakin sarki. Yace ko da ku abin nan da ka jefa ma mashi ya ɓace maka, mun gane ko? Aka kwana aka tashi baka gane shi ba. Ka jefa mashi, kila ya je can abin da ka kashe shi kan, amma kila ya shige cikin wani duhu na itace, ko ya faɗa wani rami ko wani kogon dutse, kun gane? Ka kama irin dorina ake ce mata wannan, dabbar abin nan, saniyar daji ɗin nan, bauna. Ai idan mutum ya yi farautar ta ko ya harbe ta, ba ta tsaya wurin. Ba ta tsaya wurin. Za ta ma ɓace, ƙila sai ta tafi ma ta ruɓe, in baka abin nan ba, baka gani da ta yi. Musamman in ya zama ba yan da sahara ba ne, za ka ga wajen tafiyar ta in cikin ƙila cikin ciyawa ne da sauransu. To ya zama ka harbe shi amma baka gane shi ba aka kwana. Sai fortunately bayan kwana ɗaya sai ka zo ka gane shi, sai ka ga alamun lalle wannan harbin da ka yi mashi da mashi ko da bindiga, gashi nan shine kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka so ka ci. In ka so? Saboda me Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka so ka ci? Saboda kada a tilasta ka, kila ka zo ka ji kana kyamar shi, ya kwana tun jiya ka harbe shi, gashi kana kyamar shi. In ba a ce ma haka ba, sai ka gani kuma in baka ci ba kamar ka yi almubazzaranci wanda shari'a ta hana. A'a, nan kana da dama, in ka so ka ci, in baka so ba ka bar shi. Muna ji ko jama'a ko? Nan ga wata ruwaya can, ruwaya ta Imam Bukhari, ko da ke za mu kai ga hadisi na cewa in ka ga ya ruɓe, ya fara wari, kada ka ci. Ga kenan shari'a tana kula da lafiya. To yanzu ka harbe shi sai ka same shi ya nutse a cikin ruwa, ko shi kada ka ci. Saboda yana yiwuwa ba harbin kai abin nan nashi ba, ya dai faɗa cikin ruwa ya zama gare. Kun gane ko jama'a ko? Ya zama, waton ya nutse, wannan ruwan shi ya kashe shi, ba farautar ka ba. To wannan shine lafazin Muslim. Akwai lafazin Imam Bukhari wanda ya kawo wani lafazi wanda ba wannan ba, ko kuma suna da ɗan bambanci kaɗan. To hadisi na biyu na Adi ibn Hatim ko shi ya ce na tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da farauta da mashi. Wannan mi'rat wani nau'i ne na mashi, na gefen shi wuƙa ce mai kaifi, gefe guda kuma katako ne. To ya ce nan idan ka jefa wannan gefen inda wuƙar take ta samu farauta, to ka ci. Amma in gefen katako ne, kada ka ci, saboda nan ba farautar ba wuƙar ta kashe shi ba, wannan ya zama mauquzatu wal mauquzatu wal mutaraddiyatu ko?
Wato wani abu wanda idan dabba wani abu mai nauyi ko gini ko me ya faɗo mata, kaga ba a ci. To kamar wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada ka ci. Wannan kenan. To wannan hadisi ko shi na Abu Sa'alaba, Allah ya ƙara mashi yarda, shi yana ƙara bayani akan wannan, mu karanta shi. Wa an Abi Sa'alaba radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza ramaita bi sahmika fagaba anka fa adraktahu fa kulhu ma lam yuntin. Kun gani wannan hadisin Abu Sa'alaba al-Khushani, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka jefi abin farautarka da mashinka ko bindiga kamar da muka ambata, sai ya bata baka gane shi ba. Ina ka gani wannan yana da bambanci da in ka aika kare, kare zai kawo maka shi, tsuntsu zai kawo maka shi, haka ne? To amma mashi zai kashe shi can kuma ya faɗi can, sai ya ɓace maka, kana ta nema, kana ta nema, sai ka same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ci matuƙat bai wari ba. Kaga shine wanda kila an kwana an tashi, kayi ta nema, kayi ta nema, sai gobe da ka zo sai ka gan shi. To nan idan ya yi wari kada ka ci, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna: la darara wala dirara, la tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima. Duka wa'annan nasoshi suna nuna cewa duk abin da ke cutatar da kai da lafiyarka kada ka faɗa mashi. Wannan kenan. A fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.